Shi yasa ce kulli ibadi allazina amanu, ka kulla tsakaninka da Allah ka samu imani mai kyau. Yuqimus sala, ka kulla tsakaninka da Allah ka tsai da sallah da sauran ibadoji da ake da gaba. Ka kulla tsakaninka da Allah a wajen dukkan ibadar da ake da dukiya. Ka kashe kuɗinka ka bada zakka, ka kashe kuɗinka ka yi aikin hajji, ka kashe kuɗinka ka ciyar akan hanyar Allah, ka ciyar kashe kuɗinka ka taimaki bayin Allah akan duk abin da za ka iya. To wannan sai zama wa yunfiqu mimma razaqnahum, ka riƙa yi a bayyane, ka riƙa yi a ɓoye, sirran wa alaniyatan. Ka yi wannan duka min qabli an ya'tiya yawmun, tun kafin ranar da za ta zo, la bai'un fihi, babu musaye ko canji ko ciniki, wala khilal, a cikin wannan ranar babu kuma babu abokantaka, ballantana abokai su yi amfani. Na'am, sai Allah ya ce
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء
Na'am.
فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya albarka. Alam tara anna Allah khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amri wa sakhkhara lakumul anhar wa sakhkhara lakumus shamsa wal qamara da'ibain wa sakhkhara lakumul layla wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kafar. Allah ce shin baka sani ba ko kuma baka gani ba ne anna Allah khalaqa samawati wal arda, cewa Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa, wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarat, da wannan ruwan ya fitar da tsirrai na 'ya'yan itatuwa, rizqan lakum, don ya zama arziki na abinci gare ku, wa sakhkhara lakumul fulk, kuma ya hore muku jirgin ruwa, fil bahri litajriya fil bahri bi amri, domin ta rinka tafiya akan kogi ko akan teku da umarninsa, wa sakhkhara lakumul anhar, kuma shine wanda ya hore muku kogunan, wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibai, kuma ya hore muku rana da wata dawwamammu, kullum suna aiki domin ku, wa sakhkhara lakum al-laila wan nahar, kuma ya hore muku dare da yini, wa atakum min kulli ma sa'altumu, kuma ya baku dukkan abun da kuka roƙe shi. Kai wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za ku kidaya ni'imar Allah akan ku ba za ku iya lissafa su ba. Innal insana la zalumun kaffar. Kai dai kawai ɗan adam mai yawan zalunci ne kuma mai yawan kafirci. Waɗannan ayoyi kai ka ce Ubangiji ya ce ya ku bayina, ka gaya wa bayina su yi abin kirki. To kamar wani zai tambaya, ta yaya ka cancanci su yi wannan?
Sai Allah ya ce na samar musu da komi na ababen daɗaɗa rai da abubuwan da suke buƙata da zai sa su iya samun damar yin hakan. Dukkan abin da zai sa ka zo ka same ni ba tare da ka tauye wani abu na haƙƙina a kanka ba, na samar maka. Allah ya samar da komi a cikin wannan duniya da za ta sa a samu conducive atmosphere domin mutum ya bauta wa Allah, domin ya zama cikin bayin Allah da yuqimu salata wa yunfiqu. To sai Allah ya ce ka lura mana, ai Allah ya samar muku da komi. To kuma kai ka ce me yasa za ka yi azaba wa waɗanda su kuma ba su yi wannan ba? To sai Allah ya ce ai ya gama muku ni'imomin da ya kai dole ku gode masa. Don haka duk wanda ya kafirce da wannan ni'ima ya zalunci kansa, to ya cancanci a koma baya a masa waccan azabar. Shi yasa Allah ya ce alam tara, shin Allah da ya ce a bauta masa, ku bauta masa, ku yi sallah, ku ciyar, ku yi kaza, ku yi kaza, kai baka ganin abin da ya muku ne? Akwai wanda ya muku ne in ba shi ba? To shine Allah madaukakin sarki ya faɗi ni'imomi guda 10. Waɗannan ni'imomin guda 10 waɗanda suka fi komi bayyana ne a fili, wanda kowa ya san su, wanda kowa a duniya da wanda ya fito waje da wanda yake ciki shi ma yana iya amfana da su. Sai Allah bai faɗi sauran ni'imomin ba, sai ce in kun ce za ku ƙirga ku ci gaba da ƙidaya, amma ba za ku iya lissafe su ba. Shine Allah ya ce ga misali, alam tara anna Allah khalaqa samawat, kai baka ga yadda Allah ya halicci sammai ba? Halittar sammai kadai ya ishi mutum aya wadda baya ma buƙatar wata ayan don ya tabbatar da cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗayanta ga cancantar bauta. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya halicci sama, wasama a rafa'aha, ya ɗaga ta can sama. Kuma bayan Allah ya halicce ta, da asalinta wahiya dukhanun faqala laha walil ardi ya taw'an aw karha, da hayaki ne, amma Allah ya tattare ta ya dunkule ta, ya zama kuma rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Sannan ya sa ta ta zama mai ƙarfi, sab'a samawatin ay sab'an shidadan, masu tsananin ƙarfi, kuma ya sa suka zama ɗaya bayan ɗaya har hawa guda bakwai, sab'a samawatin tibakan. Kuma ya riƙe su bai sa wata gwafa ko wani ginshiki da yake riƙe da shi ba. Rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha, kuma yake riƙe da ita. Wa yumsiku samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi izni. To wannan abun Allah ya ce kawai bai ishe ku abun mamaki ba. Ku dubi yanda sama take, a antum ashaddu khalqan ami sama. Yanzu idan akwai abun mamaki akan halitta, ku kun fi abun mamaki ne sama da sama. Inda za a cure ku duka a duniyan nan, a cure ku duka da na farkon ku da na ƙarshen ku, abokan girman sama ba. To in ka dube ka kaga kai ka kai wani, daga kanka sama, sai ga abun da ke sama ya fi ƙarfinka, saman kuma akwai wanda ya fi shi yana sama da shi. To shi yasa Allah ya ce ku ba ku ga bayan da Allah ya halicci sama. Wal ard, ni'ima ta biyu ita ce yadda Allah ya halicci ƙasa. Inda Allah ya ga dama da yi sama da sai barta haka, sai mu tsaya kawai muna lilo. Sai Allah ya ce wal arda ba'da zalika dahaha, bayan ya gama sama sai ya zo ya dahul ard, shine shimfiɗe ta. Da ƙasan da sama suna cure ne, anna samawati wal arda kana taratqan, sai ya raba su. To amma sai shimfiɗa ƙasa, ja'ala al arda firashan, sannan kuma ya ɗoɗɗora duwatsu domin kar ta rinka tangal-tangal, sannan ya sa mata balance inda zai sa ta miƙe, an tami da bikum, saboda kada ta rinka jujjuyawa da ku. To wannan ni'imar ita kuma ni'ima ce daban da ni'imar sama. Arzikin da kuke samu daga sama daban, arzikin da kuke samu a ƙasa daban. Wa fi sama'i rizqukum, kuma anzalna minas sama'i ma'an, daga sama ake saukar da ruwa yayi amfani a ƙasa. Sannan abubuwa da yawa na arzikin ku duka daga sama kuke samu. La fatahna alaihim barakatin minas sama. To sannan wal ard, ga kuma ni'imar ƙasa.
Ita kuma ƙasa, ita ma ni'imominta ba za ka yi ƙirga yawansu ba. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha, duk a cikin ƙasa. Mata'an lakum wa li an'amikum, fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Sannan ƙasan kuma, alam naj'alil arda kifatan ahya'an wa amwata. In kuna da rai, wurin arzikin ku kenan. In kun mutu kuma, can za ku sake komawa. Ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Arzikin Allah na cikin ƙasa da yake sama, akhraja minha, wanda ya fitar da wanda ya taskace a ƙarƙashin ƙasa, wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, yasa albarkatun ƙasa a ƙarƙashin ƙasa na mineral da natural resources da ɗan adam zai rinka ɗebowa, wanda har ya mutu ba zai gama ɗiban su ba, ba ma zai gama sanin yawan ma'adinan da Allah ya tara a ƙarƙashin ƙasa ba. Shine al'ard. Kuma ku ɗiba ku gina, ku ɗiba ku yi titi, ku yi hanyoyi. Wa ja'alna fiha fijajan subulan. Duk abin da kuke so a cikin ƙasa, Allah ce kowane arzikin ku yana nan a wurin. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'. Jin daɗi yana nan a bayan ƙasa. Wannan ma ayar Allah ce ta biyu. Anna Allah khalaqa samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Allah ya saukar da ruwa daga sama. Wannan ruwan da Allah yake saukarwa ita ce ni'ima ta daban, ita ma mai zaman kanta ko ita kadai. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, shine rayuwar kowane mai rai. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma. Da Allah ya gama wanda ya halicce ku da shi, khuliqa min ma dafik, sai ya ci gaba da saukar muku da wani kuma na arhashi kuma. Wannan ruwan, falyanzuril insanu ila ta'ami, da shine abincinka. Anna sababnal ma'a sabba, ruwa kawai muke saukarwa kake gani, mu ne kawai anna, mu ne masu yi. Thumma shakakna, tsaga ƙasar ma aikinmu ne. Fa ambatna, tsirarwa ma aikinmu ne. Mata'an lakum, kawai ku ci daɗi ku more. Wali an'amikum, ku da dabbobinku, dabbobin ma ba ku za ku ci da su ba, mun riƙe ku, mun riƙe dabbobin naku. Shine wa anzala minas sama'i ma'an, ya ci gaba da saukar muku da ruwa. Kuma wannan ruwan da yake saukarwa din, bayan rayuwarku da shi take tabbata, kuma shine abin da fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun. Da shi kuke jin daɗin ana yi, in ba a yi kuna ta bakin ciki. Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim min qablihi lamublisin. Fanzur ila athari rahmatillah kayfa yuhyi al-ardha ba'da mautiha inna dhalika lamuhyi al-mauta. To sai Allah ya ce sai ni'ima ta huɗu ita ce fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Bayan ya saukar da ruwan, sai kuma ya tsirar muku da arziki. Inda Allah ya ga dama, ruwan sai ya zauka, amma ba zai muku amfani ba. Qul ara'aytum, ay menene, in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Sannan ruwan, in Allah ya ga dama, sai saukar da ruwan da ba zai zama yana da fertility da zai iya tsirar da, ai akwai ruwan da ba zai iya fitar da tsiro ba. To amma ruwan fa akhraja bihi, sai ya sa shi yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Bayan wa fil ardi qit'un mutajawirat, ga filaye kala kala daban-daban, fili na kowane irin soil, amma an saukar da ruwa iri ɗaya, amma sai Allah ya sanya masa mixture of minerals da duk abin da ruwan yake buƙata, da duk combination ɗin components inda tsiro zai fita, tsiron kuma daban-daban, ɗanɗanonsu daban-daban, amma ruwan iri ɗaya. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan, ya fitar da arziki lakum, don ku. Wannan arzikin na duniya, Allah ya madaukakin sarki ce fakulu min rizqi, ku ci arzikin Allah. Ba wanda Allah yake karɓan haraji a wurinsa gwargwadon yawan abin da Allah ya bashi. Duk wanda ya ba wani, to yana jira ya bashi ne. Ko ɗanka ne ka haifa, kana so ya ni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya, kana neman ya zo ya gaje ka ne don ya maka amfani.
Amma Ubangiji ya halicce ka kyauta kuma ba so ka masa amfanin komi. Ya ce da shi, ya ibadi innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ba ku isa ku amfane ni ba balle ku mun amfani. Ku yi abin ku ci arziki, ni dai kawai ku bauta don ku zo ku shiga aljanna. Walan tablughu durri fatadurruni, ba kuma za ku iya cutar da ni ba balle ku cutar da ni. In za ku iya ku gwada, ku ci arzikin Allah kyauta. Shine rizqan lakum, arziki ne don ku. Duk abin da kuke gani a wannan duniyar kafin ku zo dama yana nan, Allah bai yi amfani da shi ba, baya buƙata. In kuka mutu kuma Allah lalata shi zai yi, ba wai zai ɗauka ne. Wa inna lanahlul warithun, Allah ya ce zai gaje shi, amma ba wai amfani da shi zai ba, narka shi zai yi gaba ɗaya sai su tafi, baya buƙata. Ku ne kuke buƙata a wurin Allah. Rizqan lakum, arziki don ku. Ni'ima ta nawa kenan? Ta huɗu kenan. Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Sai Allah ya ce wa sakhkhara lakumul fulk. Ni'ima ta biyar kenan. Allah madaukin sarki sai ya hore muku jirgin ruwa. Alam tara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi liyuriyakum min ayati. Kai baka gani yadda jirgin ruwa ke tafiya, akwai aya a ciki? Inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Duk mai haƙuri kuma mai godiya ga Allah ya san akwai abin mamaki akan yadda jirgin ruwa yake tafiya, zai ɗauko kaya niki-niki, inda daidai da gwargwadon allura zai faɗo daga jirgin ruwan, in ya zo shi ba zai zauna ba sai ya nitse. Amma shi jirgin ruwan shi kuma yana zaune akan ruwan, amma Allah ya riƙe shi, ya riƙe shi, baya nitsewa a cikin ruwan. Ya ɗauko ɗan adam, ya ɗauko gidaje, ya ɗauko abubuwan hawa, ya ɗauko komi, duk kayan arzikinku. Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighi. Ya ɗauka muku duk abin da kuke buƙata na kayan arziki da kayan more rayuwa. Wa hamalnahum fil barri wal bahr. Allah ya ɗauke ku, ya ɗauke ku da ku da kayan ku duka ya sa a ciki. To Allah maɗaukakin sarki ce wannan ma kai baka ga cewa Allah ne yake yin shi ba? Shi jirgin ruwa Allah ya ce yana daga cikin abun mamaki na ayar Allah. Wa min ayatihi al-jawari fil bahri kal a'lam. In yasha yuskinir riha fayadhlalna rawakida ala zahri. In Allah ya ga dama, ai iskar da take tafiya da shi, Allah ne yake kora iskar sai ya tafi da ita inda kuke so. In Allah ya ga dama sai ya riƙe iskar, sai kaga ta ina zai tafi. To shine Allah madaukakin sarki ya ce jirgin ruwa abun mamaki ne daga cikin ni'imomin Allah. Wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amri. Sai ni'ima ta shida, wa sakhkhara lakumul anhar. Allah ya hore muku ruwa da tekuna da koguna wanda jirgin ruwan ke tafiya a kai. Ai ni'imar ruwan daban, ni'imar jirgin ruwan daban. Saboda kogunan nan a cikinsu ne kuke ninkaya, ku je ku ciro lahman tariyan wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha. Ai a ciki kuke ciro ma'adinai na lu'ulu'u, a ciki kuke ciro ma'adinai na da yawa daga cikin kayan alatun da ake samuwa daga cikin ruwa. Sannan a ciki kuma kuke samo dukkan abin da yake ciki wanda rayuwarsa a ciki ne, alhillu maitatuhu, ko ya mutu an halatta muku. Wannan ruwan akwai ƙasashe da yawa wanda tattalin arzikinsu ya ta'allaka ne kawai da ruwa. Atharawatul ma'iyya, abin da za su ciro a cikin ruwa na kifi su sayar, da shi suke riƙe kansu. Abinda za su ciro a ciki na ma'adinai da kayan alatu, da shi suke riƙe kansu. Don haka Allah ya hore muku ruwa. Halittun da suke ciki ba irin halittun da suke waje ba ne, amma Allah ya ce duk naku ne. Shine wasakhara lakumul anhar. Ni'ima ta bakwai, wasakhara lakumul layl. Allah ya hore muku dare. Wasakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain. Wasakhara lakum ash-shams. Allah Ubangiji ya hore muku rana. Rana duk da nisanta da wannan duniyar, amma ɗan adam ba zai iya rayuwa a wannan duniyar ba face na cin ni'imarta. Kuma in babu ita, ɗan adam ba zai iya rayuwa a wannan duniyar ba.
Ita ce take gasa duniyar ta yadda sauran duniyoyin suna da tsananin sanyin da ɗan adam ba zai iya rayuwa a ciki ba. Ita kuma take gasa duniyar sai zama temperature duniyar yayi daidai da yadda ɗan adam zai iya rayuwa a cikinta.